To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To Malam Idris, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa, Malam Umar.
To madalla, to yanzu sai mu je ga bakonmu na yau wanda muka gayyata, matashin dan siyasa ne sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. To Dan Alhaji, barka da shigowa cikin.
Malam Umar, barkamu da wannan rana.
To madalla. Yau fa akwai aiki da yawa gaskiya, saboda bari mu fara da Batun wannan ibtila'i tukum na sace ko garkuwa da waɗannan ɗaliban sakandare a Kebbi, wanda bisa ga dukkan alamu wannan al'amari ya ɗauki hankalin al'ummar duniya ma gaba ɗaya, tunda mun ga wani ɗan majalisa ma na Amurka ya jajanta akan wannan, duk da dai ya sauya wasu kalamai, ya ce Kiristoci ne aka sace kuma a yankin da Kiristoci suka fi yawa wannan abu ya faru, amma dai ya yi addu'a cewa Allah ya kuɓutar da su.
Ai tsakiyar sati ne.
Sa'an nan mun ga yadda yau ɗin nan mataimakin shugaban kasa zai tafi, sa'an nan jiya kuma babban hafsan tsaro yana can an kuma, sannan shi gwamna Kauran Gwandu, wato Dr. Idris Nasir Idris, ya yi wa waɗannan iyaye alkawarin cewa za a kwato 'ya'yan nasu. Ya kake ganin wannan?
Ya san inda suke ne?
To haka da ya ce.
Gwamnan Zamfara ya ce inda ɗan ta'adda yake ina kallon shi ko?
Eh.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana ta Laraba a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar, gaskiya ne akwai takaici mai zurfi wanda idan ka da ƙarfin zuciya da imani sai ka ga dare ya raba, amma kuma idan ka ya kasa bacci, ya kasa ɗaukaka. A ce 'ya'yanmu da ake cewa a sa 'ya'ya makaranta, kullum burin duk wani mahaifi ya ga 'yar shi tana karatu, to ya kai ta makaranta, an bi ta makaranta an ɗauka. Kaga duk wanda ya shiga cikin wannan matsalar yanzu, to ba shi ba kwanciyar hankali, ba shi ba jin daɗin abinci, ba shi babu nutsuwa, kuma an karya gwiwa wanda yake ganin cewa a'a, ya na haifi ta, ina son ta shekara 10 ko shekara 12 ko shekara 15 in kai ta makaranta kuma a ɗauka. Ai ba wani abin da ke karya darajar ilimi da ƙarfin gwiwa kamar irin wannan ta'addancin mafi muni a duniya. Yanzu ƙasashen da ake da tsarin shugabanci a duniya, ƙasa 194 ake magana, babu inda a duniyan nan ake zuwa a fasa makaranta, a ebi mata ko a ebi maza ko a kai musu farmaki. Duk duniyan nan, me yasa sai Najeriya? Mu kaɗai ne mutane a duniya, Malam Umar. Sannan yanzu kenan tunda an shiga matsalar tsaro, ita gwamnati ba ta taɓa yin nazari ko a kawo doka a samar da wasu jami'ai, wasu kamar guard irin wanda za su riƙa kare makarantun sakandare a Najeriya in sun kai 100,000 ba, su kare makarantun high institution, su kare makarantun jami'o'i.
Ko ma a dawo da su cikin garuruwa mana, ba sai daji ba. Ai kaga yawanci makarantun kwana za a ga
Yawwa, in ka je ma jihar Kebbi, za ka ga dama jihar ce wadda take da ƙarfin dajin, kuma yanzu har yanzu kaka ce, yanzu da mana ta sauka, wannan duhun da wasu abubuwa duka suna ƙara ba 'yan ta'adda kariya. Amma dai mu tafi kai tsaye, Malam Umar, wannan al'amari na ɗiban 'ya'yan makaranta ba yanzu ne farau ba, tsawon shekara kusan 10 fa kenan in ba za a manta ba, tun daga ɗiban ɗaliban Chibok da sauransu. Ba ma kuma su kaɗai aka yi ba, ai an yi a jihar Katsina, an yi a jihohi da yawa. In ka ɗauko dai ka haɗa, me wani darasi aka ɗauka daga sace ɗaliban farko zuwa yanzu? Kaga babu. To dama shi bara gurbin mutum ɗan ta'adda, dama abin kasawa ka yake nema. Idan abu ya faru na farko, matakan da za a ɗauka suke gwada cewa akwai shugabanci na ƙwarai a wannan ƙasa ko babu. Amma dai muna alhini ga iyayen waɗanda wannan abu ya shafa kai tsaye, cewa Allah ya kuɓutar da 'ya'yansu. Amma irin kalmomi na 'yan siyasa cewa yana alkawari zai kuɓutar da 'ya'yan ga iyayensu, wannan labari ne wanda yake kamar yara sun mai da shi kamar labarin tatsuniya. Saboda in zai iya kwatowa, me yasa bari aka ɗauka? Malam Umar, ka fahimci lissafi da so da haka wannan abin kuma me yasa ne wai sai arewa yake faruwa? Kuma irin wannan lalacewa ce ta sanya wani sanata daga Amurka, wanda tunda in bango ya tsage dole kadangare, yanzu Amurka sun zama kadangaru a duniya, kadangarin ta'addanci da ɗaure mashi gindi, har wanda zai ambata ya ce inda Kiristoci suke da ƙarfi, maga ai garin musulmai ne.
Jihar Kebbi gaba ɗaya 99% musulmai ne. Kirista bai kai kashi 1 ko kashi 2 a jihar Kebbi ba misali. Kuma da aka ɗauka ɗin nan gabaki ɗaya ai musulmai ne, ai musulmai ne. In aka wato so ake sai mun shiga yaƙi religion war ɗin da ake so a tunkuɗa Najeriya, cewa komai ya faru addini ne.
Da wanda aka kashe ɗin ma
Da an kashe musulmi, kamata kawai musulmi ya je ya ɗauki sai kirista ne. Kaga mun ya mutse kenan. Kaga magana ci gaban mu da ci gaba har haihata haihata babu shi.
Za a koma wanda,
Da kirista ya ga an kashe ɗan shi ko ya azan ɗin mota nan gaba, sai ce ai musulmi ne mai gyaran kafureto ko musulmi ne mai gyaran taya. Ya mai misali nake baka, vulcanizer bai ɗaura taya daidai ba. In ya shiga wannan rigimar addinin, babu inda rigimar addini za ta yi mummunan illa a duniya kamar Najeriya.
Ga harkar lafiya.
Ga harkar lafiya, yanzu da ka je likita kenan nan gaba sai mutum ya ce ai ba likita ba dan addini na ba ne, ko mutum ya je makaranta ya ce wanda ba dan addinin shi ba ba zai koya mai karatu ba. Malam Idris, akwai babban tashin hankali muke tunkara, kuma kamar gwamnati da masu ruwa da tsaki wanda abin ya shafa kamar ba sa gane wannan fa abin shuka shi akai, kuma taki ake zuba mai da ruwa fa, kaga girma zai yi. Ba a fara kwanci abubuwan ba, saboda tunaninmu kullum na tafiya akan cewa lallai yanzu wasu al'umma suna ganin cewa suna da wata gata a wata ƙasa a duniya. Saboda haka kamar ana ɗaure musu indin cewa ku yi komai ne ba komai. Misali fa nake baka, Malam Umar.
Allah ya kyauta.
Ku yi komai ba komai, domin babu tarihin Najeriya inda ake kai kisa na ɓangaren wanda ya shafi addini, in an yi 100 to musulmi ne kashi 80 ya shiga cikin ukuba din da masibar. To amma shi tun da ya yarda akwai Allah, kuma Allah ne alƙalin ƙarshe zai yi hukunci, to ya bari ko ba hukunci a duniya ba, za a yi hukunci a lahira. Amma su kuma yanzu kaga masu kashi 20 da ake kashewa sun juya alƙalman, sun mai da su cewa kashi 80 din wai kisan kiyashi ma, wanda ba inda aka taɓa kashe mutum 200 a Najeriya don addini kai tsaye ga wani addini, duniya bata sani ba. Duk wani ke cewa ana kisan kiyashi bai da hujja ɗaya wadda ta kama ƙwaƙwalwa, ta kama hankali. To amma tunda duniya ce da shugabanninka suka zama gasu nan gasu nan, sai a kalle kama a ce kai aka ba ajiye kuɗi jiya a bankin First Bank, bayan kai ko bankin baka je ba. Misali ba nake baka.
Haka ne.
Bai da bambanci wannan abubuwan da ake faɗa.
Ban yanke ma jawabin ka, Malam Sunusi. Yanzu kamar yadda ka kawo bayani kan cewa wannan abun ba yanzu ya faru, ya faru a wurare da yawa. Ya faru a Chibok, ya faru a Dapchi, ya faru a Tegina, ya faru a birnin Yawuri.
Wurare da yawa.
Wurare da yawa da ya faru. To in ka saya ka duba shi, matsalan nan kam daga ina yake fitowa? Shin jami'an tsaro nan ne ba su aikin su, ko kuma gwamnati ne ta gaza?
To ai abubuwa ne guda uku. Dole sai ka yarda cewa jami'an tsaro ba su aikin su. In baka yarda wannan ba, baka san ma matsalar ba. Na biyu, sai ka yarda akwai sakakin gwamnati da take bata ƙarfafa 'yan sanda ba, domin muna da 270,000 ake magana zuwa 300,000. Me yasa ba su zama miliyan 1 ba? Mu mun yi kamfen 2023 cewa za a mai da 'yan sanda miliyan 1, shine mafi kankanta shi ma miliyan 1, ba shine ƙarshe ba. Sannan sojoji ana magana 350, 370, ba su kai da 400,000 ba misali. Su ma ana magana cewa a kai su miliyan 1. Me yasa ba za a kai su miliyan 1 ba? Sannan dazuzzukan mu da ake maganar guard na forest ɗin nan da ake duniya ake yayi, wanda su kare iyakoki da masu kare dazuzzukan mu, me yasa ba a yi su ba? Forest guard, me yasa ba a yi su ba? Misali ba nake baka, Malam Umar. Sannan wanda kake da su din ma har yanzu ba koko ake akan kayan aiki da albashi ingantacce. Waɗanda fa suke yan kaɗan ɗin sun ma 'yan ta'addan fa yawa wajen inda za a yi aikin. Soja 2,000, soja 3,000 ya fi ƙarfin ɗan ta'addan Najeriya fa gabaki ɗaya misali in aikin za a yi. Amma aji sojoji gefe, 'yan sanda kaɗai in ka ba su damar, ka ba su kayan aiki, ka ba su abin da suke buƙata, su kaɗai sun in ka ɗauki mutum 10,000 a cikin 250,000 da ake da shi na ɗan sanda, ya fi ƙarfin 'yan ta'addan gaba ɗaya. Wato aikin ne ko hana su aka yi su yi ko ba su yi ne yi ba. Ba za ka iya ɗauke wannan tuhumar guda biyu ba, zargin guda biyu ba, cewa ko dai an hana jami'an tsaron su yi aikin ko kuma ba a yi niyyar a yi aikin ba. Ka san niyya daban, an yi niyya ana yi an kasa.
Wannan da ka ambaci wannan, sai kisan wannan janar din ya faɗo min. Mun ma karanta shi a cikin wannan wato jaridu na yau, wanda an kashe shi bayan fa ya riga ya tsira daga hannun waɗannan 'yan ta'adda, sai kuma har ya ba da wannan labarin ga inda yake ga Don a kawo masa ɗauki, amma abin da ya gani kawai sai
Dan a kawo mai ɗauki. Ai Malam Umar, abu biyu zaka cire a wannan mummunan kisa. Mu a matsayin mu na musulmai, kuma babban mutum irin wannan a ƙasa, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karɓi aikinsa na alkhairi da ya dan kare ƙasa. Amma alamomin tambaya suna da yawa. Na farko, Tawagar Brigadier General a tafiya zuwa samun wanzar da zaman lafiya a wannan gurin da yake da hatsari shekara 15 tun daga 2009, a ce babu kwamba mai kwari da za ta kare lafiyarsa har ya je ceto al'umma da suke cikin ukuba. A ce shi kan shi za a iya dargaza tawagarsa har ya nemi irin an fasa su ne fa, yana neman ɗauki, har yana bayar da bayanan cewa ya yi bidiyo call cewa ga inda yake. Su kuma 'yan ISWAP suka yi amfani, suka yi tracking da wannan bayanan da ya bayar, aka je aka same shi. Maimakon a kawo mai ɗauki, sai kamar ya ce da yan ta'adda gani a guri kaza. Bai da bambanci. Saboda haka wannan abin guda biyu, kashe janar irin wannan a Najeriya, shugaban kasa bai soke tafiya taron yawon shan shayi na 'yan G20 ba, bayan baka cikin ƙasashe guda 20 a duniya, damar sama cikin ƙasashe guda bakwai a duniya ka da ita, ba a yi amfani da ita ba a Najeriya. Ana tafiya shan shayi da kallo, kamar kalla a tibin nan ne fa, da kallon da zuwan Tinubu da kallo tibin nan.
To ai an gayyace shi ne.
To ai gaita sai ka zo kalla fa, zo ka kallo. Abinda ake ka shiga cikin ƙasashe guda 20 shine kamar da tattalin arzikinka daga dala dafa mana dala biliyan 450, yanzu mana dala biliyan 288 ne.
Ya sauka.
GDP dinmu daga biliyan 450. Me yasa baka mai shi dala triliyan ba? Wannan man fetur din wani ya ba da sata an sama, kamar me ke me na ake magana ko waye cewa ana wannan Chevron din da aka kawo da Total da waye, su suka shaƙe tattalin arzikin. Da za a kore su a sa Najeriya take amfani da haƙo manta da kanta, sai da kanta, da yanzu GDP din ya haura triliyan. Misali nake baka, Malam Umar. To ga hanyar da zaka je ka bi ka shiga cikin ƙasashe guda 20, a riƙa kawo taron Abuja, ko a kawo shi Kano, ko a kai shi Kaduna, ko a kai shi Gombe jihar ka, ko Port Harcourt, misali ba nake baka, a kai shi nan gurin ba taron duniya ta zo nan gurin, ka tafi yawon kallo irin me za a tattauna a kai. Inda ƙasar da muka san abin da muke yi ce, wannan brigadier general kadai da aka kashe a fagen daga 'yan ta'adda, ya kamata a sauke tutar Najeriya ƙasa ƙasa. Shugaban ƙasa ya soke tafiya, ko ya tafi taron T20, a ci cikin G20 din, sai ya cancel ɗin taron, sai ya dawo. Donald Trump akan maganar Palestine da Isra'ila, ba fa ƙasar America ba, ya yanke taron G7, in ba kamanta malam. To wai idan aka ce muna koyi da America ko Turawa, to wai me yasa kuma a ɓangaren nuna jin kai da kishin ƙasa ba ma koyi da su kuma? Ka gane, Malam Umar, me yasa irin wannan abubuwan da suke faruwa, shi mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi, da zai je ya jaje, amma ba buƙatar jajen, aiki ake buƙata.
Aiki ake buƙata.
Yaya mutumin da zai baka abinci ka ci, ga abinci nan katan katan, in zai shekara ba zai kare ba, kawai sai an ce baka lafiya sai ce bari mu gani za a samu gwaiba akan hanya ko za a samu lemon zaki akan hanya, bayan abinci ya kamata ya kawo maka wanda zai ceci rayuwarka, sai na neman kuli kuli ko wani abu haka akan hanya zai kai maka. Wato Malam Umar, shugabannin nan fa in za su yi aikin da ya dace, ba za a kwana 90 wannan shekarar da ta rage, saura kwana nawa? Ya kai kwana 40?
Bai wuce.
41 misali. A kwana 41 nan fa za a kakkaɓe, a ƙare ta'addanci, a ƙare shi baki ɗaya, dan ta'adda ko a kashe ko a kama. Kwana 40 ta kai matakin da dan ta'adda Najeriya in ya kai mutum 50,000, tunda alƙalama ba su nuna sun kai 50,000 din ba, misali ba nake baka. To a kwana 41 in za yi aikin, to za mu shiga 2026 da kafar dama, babu dan ta'adda a Najeriya mai riƙe da makami ko ƙwaya ɗaya, da za su yi aikin.
To Allah ya sa. Bari mu je ga labari na gaba saboda bayanan suna da yawa. Mu kalli wannan arangama da ta faru tsakanin bangarori biyu na jam'iyyar PDP, wanda ake ganin wannan sabon rigima ne wanda ya ɗauko wani sabon salo, inda an kori waɗancan, su ma kuma sun zo sun ayyana kora a jiya.
Haka ne.
A ya ka kalli wannan rigima kuma?
To Malam Umar, a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, 'yan demokuraɗiyya da muke fatan tsarin 'yanci na demokuraɗiyya na mulki wanzu a Najeriya, mu dai muna Allah wadarai, kuma abin kash ne, abin karin tsaido ne ka ce wannan abin na iya faruwa a Najeriya bayan mun shekara 26 da tsarin demokuraɗiyya ɗorarre. Bayan tun 1960 mun yi demokuraɗiyya, 1980, 1979 lokacin Shagari mulkin demokuraɗiyya ya dawo, aka shekara kusan huɗu, sai 1983 ya ƙara tsinkewa, 1991 ma ya dawo lokacin Angulu kan zabo na ban gida, ga majalisa, ga gwamnoni, ga shugaban ƙasa. Duk mun yi wani tsarin fa mu Najeriya, mun yi soja zalla, mun yi rabi soja rabi farar hula, mun kuma farar hula zalla. To yanzu an yi shekara 26, saura kwana 40 a shiga shekara 27 da tsarin demokuraɗiyya. Amma mu abin da ake a Najeriya ba sunan shi demokuraɗiyya ba, ba sunan shi yanci ba, sunan shi san rai ta irin amfani da ƙarfi da kawai Sai ka rasa ma me ya ka kalli dimokuraɗiyyar Najeriya.
Yanzu ka goyi bayan shi Tanimu Kabiru Tanimu Turaki da ya kira Amurka ta zo
To ai duk shi ne ai. To Amurka ta mashi ne, ita ma Amurka, shi ma Trump yanzu in shi zai kawo ɗauki da Republican ɗin nan ci ba ta samu a America. Rigimar shi da Democrat ita ce a gaban Trump, misali ba nake baka. Ko da ya gama bai kwaci kanshi ba, domin birnin New York a nan yake zaune, nan yake da Trump Towers. An ƙwace birnin. Hamdani musulmi ɗan ƙasar Iran ne ko ƙasar Indiya dai, dan Shi'a dai, dan aƙidar Shi'a misali, musulmi kuma ya ƙwace ragamar jagorantar tattalin arziki na birni mafi tattalin arziki a duniya, wanda ake magana budget ɗinsa ya kai sama da biliyan da dala Amurka 110 wani abu. Kaga wannan wani abu ne da aka iya cewa misali ta wannan Trump yake yi. Shi Trump yana da man ɗaukin Kabir Tanimu Turaki da jam'iyyar PDP, da za su tafi Amurka su taimaka mashi da ya ji daɗi. Abin da ke gaban shi nake gaya maka. Amma wannan ma na nuna cewa shugabanninmu kwakwalwarsu babu komai sai toka, ban san abin da suke yi ba. Ka gayyato Donald Trump, ka gayyato Amurka bayan ta lalata ƙasar Palestine, ta lalata ƙasar Libya, ta lalata duk wata ƙasa ta musulmai, Iraki ɗin nan, ba ta lalata ƙasa ko ɗaya a duniya ta Turawa ba. Ga Haiti nan cikin masifa ciki, ga Sri Lanka cikin masifa ciki, duk kusan da suke da shi, duk wannan kashin a duniya ga su nan. Amma sai ka ga me yasa ne wai sai ƙasar da ake sallah ko ake cewa musulmai sun fi rinjaye a ƙasar sannan ita Amurka take kai ɗauki? Yanzu ga matsala nan a Mali misali, amma da yake ka gane ba su da hannun jari, ba su da investing a cikin ƙasar, ba ruwansu da ƙasar. Misali Malam Umar, kaga kullum kam gare su fa a Afghanistan aka tashe su, suka ce ko mu ba za mu tashi ba. Wani babban wani masaukin sojojin Amerika da yake ya fi shekara 40 a ƙasar Afghanistan, wato su Nijar ma sun ba su sansani a Agadas, sun kore su. Misali fa nake baka. Duk yanzu Amurka korarta ake yi, kyamarsa ake ji. Amma mu kuma Najeriya, daga wanda suke wasu addini daban sai su ce ku zo kawo mana ɗauki, ku kashe wanda ba mu ba. Sai wanda kuma a jam'iyya sun zo sun samu dama a baya, sun ci amanar 'yan Najeriya, sun ma rikon ɓangaren ilimi rikon su kai na kashi, sun ma ɓangaren lafiya rikon su kai na kashi, sun lalata ɓangaren tsaro, sun zo ba sa mulki, kuma kullum he zargin shuka masu fitina ake yi. To su dama za su yi a opposition, baka shirin opposition a duniya ba. Misali Malam Umar, sai kullum zargin cewa matsala ake kawo maka. To ake kawo matsalar? Babban abin da shine jam'iyyar PDP ba su fahimci daga ina suke ba, ba su fahimci wanda suka dosa ba. Saboda haka mukami ake nema da mulki kawai ake nema, ba 'yan Najeriya ba ne a gabansu, domin suna mulki a jihohi da yawa a Najeriya a yau, kusan jihohi 8 zuwa 9 suke mulki a Najeriya ta yau ɗin nan misali. Amma wace jiha ce suke da sample din cewa in ka ce in PD ta samu dama ta yi mulki kamar na gwamnawa ne? Ai dai daga fawa dai daga shugaban ƙasa gwamna. To in aka ce a misali ba a tafiya da a tarayya, matakin tarayya, to wace jiha ce suka kawo wani tsari da ka gamsu cewa har ga zuciyarka cewa in ka ba PDP dama ta yi irin wannan jagorancin za a ce madalla, madalla, madalla? So haka alhakin 'yan Najeriya ne da suka cuta a baya, suka sa mutane a kangi mara daɗi yake bin su a yanzu. Abin da suka shuka maka Najeriya da al'ummar Najeriya suke girba a yanzu, kuma lokacin da ba su buƙatar su girba, zaman lafiya suke nema da haɗin kai. To sai ka shuka alheri, ka taimaki al'umma, da PDP ba sai sun ci a zo a yi ba, ita za a zo a yi. Misali ba nake baka.
Amma kana ga rigimar za a iya ɗinke ta kamar yadda shi Tanimu Turaki
To shi gaskiya rigimar juyin juyi ce. Gwamna, ko in ce minista Nyesom Ezenwo Wike, barista kenan, wanda shine ministan birnin tarayya Abuja, tsohon gwamnan jihar Rivers, lokacin da manyan 'yan siyasa jigajigai irin su Atiku Abubakar a 2014 ɗin nan, irin su Rabiu Kwankwaso, su wannan Amaechi, shi Tambuwal, Aliyu Magatakarda Wamakko, da manya-manyan mutane suka fice daga jam'iyyar PDP, sai ta ba shi damar. Lokacin kaga wannan ne Adamu Mu'azu daga Bauchi, shi ma kaga rigima da ta ci shi. Ƙarshe sai aka kawo Prince Uche Secondus daga jihar Rivers, kuma yaron Wike ɗin. To tun daga lokacin nan 2014 Wike ke sakawa, yake kullawa, yake warwarewa a PDP, wanda duk yake so ya yi shi ke yi. Shi yasa Tambuwal 2018 a Rivers da aka yi zaɓe, saboda ƙarfin Wike fa sai ya jawo primary election jihar Rivers don ya dama PDP ɗan takarar shugaban ƙasa. In Tambuwal ya zama shugaban ƙasa daga arewa maso yamma, shi ɗauke shi mataimaki, in baka manta Malam Umar. Kaga wannan abin duka yayi, amma ƙarshe dai 'yan arewa suka riƙe Bai yi nasara Tambuwal ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Wannan aiki daga arewacin Najeriya, ina gaya maka, Malam Umar, da manyan mutane Atiku ya samu nasara. To da aka zo 2022, sai ya bar yaron shi Tambuwal ɗin, sai ya fito da kanshi, in baka manta ba. Amma a nan ma da aka fafata ya zo na biyu. To tun da ya zo na biyu, bai zo na ɗaya ba.
Haka ne.
Sai ya ce na ɗayan ma bai yadda ba. Sai ya je ya gungun gwamna su Ortom, su gwamnan Enugu, gwamnan Abia Ikpeazu, makamanta ba, da shi Makinde ɗin suka zo da Ortom na Benue, suka haɗu cewa lalle Atiku ba zai kai ba, da sanatoci da yawa wanda da an ga sunayensa an san su. Kuma wannan team ɗin na Wike shi ne ya kawo matsalar da PDP ta shiga tun a 2018, ta shiga 2023, 2019 kenan ko, zuwa zaɓen 2023. To yanzu kuma waɗanda ɗin aka yi treating ɗinsu a haka, su kuma sun samu damar raga shugabanci, kamar Kauran Bauchi ya riƙa ya girma, Makinde ya kubuce daga wancan camp ɗin na Wike, ya zama ya shigo wancan camp ɗin. So da su wannan duk da shi na Adamawa, Ahmadu Fintiri, yana ba yana bu misali, ya ce an yi daidai can, ya ce can ba a daidai ba. Amma dai mu tafi kai tsaye, Malam Umar, jam'iyyar PDP yanzu alamun da ke bayyanawa shine an yi juyin mulki ne daga camp ɗin Wike da suke tasarrafi da hada-hada jam'iyyar PDP zuwa sabon camp na su Kauran Bauchi da shi Makinde. Saboda haka a alƙalma na yanzu, tun da Wike bai iya hana a taron Ibadan ba, domin yana takobin cewa ba za a yi ba, kuma an yi, ya shiga ya fita da court order da waye da waye, duk an bijire, an kai ƙarshe an zaɓi shugabanni.
Taron.
Kuma an ayyana ƙarƙashin Bola Bodija, tsohon shugaban PDP na arewa na kudu maso yamma, cewa an dakatar da dukkan wanda suke biyayya ga Wike. To wannan akan doka yake. Ko da yau ba ka ga abin ba, gobe jibi gata, su dai yanzu sun zama minority. Da suke da majority, wannan sanata an yawan fata takarar gwamna ya je yayi, kuma aka ce ya dawo kan kujerar. Saboda haka dai Wike kamar alamomi suna bayyana cewa kwangilar da yake so shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya bashi, to ba za ta ci ba, ba zai iya cin wannan kwangilar ba, saboda in PDP nan tana hannun shi, to ya sai da ita. To yanzu kuma an yi beating ɗinta, domin duk Jonathan an ce ya ba su sharuɗa cewa su ma mutanen Wike irin wannan abin da aka ɗauka na matakai. Kuma kamar ita PDP tana cika sharaɗi da alƙawuran da suka kulla tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, da ake waiwai din cewa zai dawo ya nemi takarar shugaban ƙasa, wanda lokaci ne kawai, lokaci ne zai bayyana komai.
Zai tsaya.
Amma dai a bisa zahiri da alamomi shine Wike ba zai ci wannan contract ɗin ba, domin duk alƙalman da za a yi mai ritaya a PDP, kashi 95 sun bayyana.
To. Za ka ƙara wani abu?
Eh, wadda ma abin da nake son tambaya, wato kaga yanayin shugabanci da can baya, zaka gani mu shugaba ana cewa zo kai shugabanci, sai kaga kowa gudu yake. To amma zamani mu na yanzu za ga mutane kisa suke yi, a yi faɗa, a yi dambe, sai sun zama shugaba. Me yake kawo haka?
Dalili shi To dalili shine da ana yin shugabanci dan a taimaki al'umma, dan kishin al'umma da kawo ci gaba. Yanzu ko an mai da shugabanci daga ƙauri sai hanci, in ji Bahaushe. Gwari-gwari shine in ka samu dama a abokaninka ƙwaya 10, sai an yi tsananin rabo za ka samu ɗaya ka kori tara. ‘Ya'yanka su ne kaɗai da matanka su ne kaɗai suke da ba su da limit a cikin power ɗinka, amma ƙannanka ma suna da limit, iyayenka suna da limit. Saboda haka wata dama ce ake cin kare ba babbaka misali. Shi sanya gaba ɗaya abubuwan suka juya. Amma kowa na faɗan cewa shugabanci ne ake samu daga dala biliyan 39 ko 35, ana magana yanzu an kai dala biliyan 46. Abin takaici, abin baƙin ciki, shugabannin baya da ba wannan foreign reserve din ma da shi ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, har da ake takajin ba da shi. To wani lasisi ne fa na garanto na cin bashi, ba abin murna ba ne. Abin ka ɗora hannu kan ne ka fasa kuka. To ga abinci a store ɗin gidanku ba a dafa a tukunya, bai da bambanci da wannan. Mahaifinka ya yi ƙoƙari ya noma buhu 100 na masara da shinkafa, an tara a store an aje, amma an ce wai sai an shiga wata matsala sannan za a riƙa ɗaukowa a hankali a hankali don a yi maganin gida, bayan a gidan yau da safe ba ɗora ba, rana ta yi ba ɗora ba, ga dare na yi. Saboda haka, Malam Umar, da yawa abin da ake ganin ma ci gaba ne a Najeriya, in ka kalle kallo na hankali, kallo na tsanaki, kallo na basira, sai ya ga ci baya ne, bayan ma can ƙasa. Amma dai ba abin murna a ciki. A wani CBN na ta wannan dala biliyan 46 da za a ɗauko ta a zuba dala biliyan 1 a harkar noman rake a jihar ka, A zuba dala biliyan 1 haka noman gyada a jiha ta, a zuba dala biliyan 1 noman wani abu a jiha ka ta Gombe.
Shida, eh.
Misali ba nake baka wani, ko jiha a bita da dala biliyan 1 1, misali ba nake baka.
Haka.
A bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, sai turawan su kawo dala biliyan 100 ma su zuba a gina wutar lantarki, a gina makarantu standard, asibitocinmu da ake kashe dala biliyan 4, dala biliyan 5 duk shekara wajen zuwa neman lafiya, za a zube ta a Najeriya. Shekara 10 mai kyau da za a ɗauki hoton bidiyon Najeriya na yau, da za a gina ƙasar da wannan dala biliyan 46. Mu cire tsoro, mun je mun kai kuɗin Ingila, su ke amfana da hauhawar kuɗin da ribar su. Sannan kuma su aka laba mu bashi, sannan an ba mu bashi, tana mu bashi muke so mu ci. Har yanzu mu kai matsayin da za mu ba Nijar bashi ko Ghana ko kamar ba, misali ba nake baka. Saboda ka tuna mana son mu ci bashi, to ba za a baka bashi a duniya ai yayi ba tattalin arziki, sai an kalli GDP ɗinka, me kake da shi a ƙasa, foreign account ɗinka, sannan a ɗauki kuɗin a baka. Saboda ko ka cinye, sai a je court, dama kotun ta ce ko international court na industry din da ake magana a signing contract na kwangiloli, sai a je a ce kawai kotu ta ba da umarni a ebi kuɗin su da za su ci riba fa shekara 10. In fa sun yi kasuwancin sai shekara 10 kila suke sa za su ci riban miliyan 200, sai kuma sai to a ba su wani riban dala miliyan 200, saboda ai ka hana su kasuwancin. Misali ba nake baka, ko dai kai dasi ba.
Alhaji, kafin mu buɗe layukan waya, ban tare numfashinka ba, bari mu kalli wannan ƙwallon kafa kaɗan, sai mu buɗe layuka masu kallon mu su shigo a daidai lokacin da Super Eagles ta rasa nasarar shiga Gasar kofin duniya.
Muka ce jinya.
To a daidai lokacin kuma da shi wannan koci yake ƙoƙarin ya fuskanci wannan ƙwallon kofin Afirka, ana ta kiraye-kirayen a sauke shi daga kan mukaminsa, duk da dai ya magantu cewa ba kowa ne yake, NFF ne kawai da wane ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta hukumar ƙwallon kafa suke da ikon su san makomansa. So menene kake ganin ya hana Super Eagles nasara, kuma me fatanka ko yadda kake ganin karsashinka ga kofin?
Banda Malam Umar Gombe a Kaftan TV, na ji yajin aiki na harkokin wasanni saboda jinya nake yi. Saboda ranar bacci na confuse, ni din ne ko ba ni din ba ne.
Har yanzu.
Kai na ciwo yake yi, mura nake yi, me yake faruwa da ni? Saboda mu saboda rashin nasarar Super Eagles.
Saboda rashin nasarar To.
Saboda haka Malam Umar na cikin ina jira da suka yi jinya kuma na sha magani. Malam Idris, shine magana ta gaskiya shine Najeriya ta yi abin da za ta iya yi. Coach, Allah ya saka masa da alkhairi, ya nuna ma duniya cewa Najeriya gawurtacciyar ƙasa ce a ƙwallon kafa a duniya. Kuma nasara ba lalle ba ne. Da mana Ai duk wanda aka cire a wannan critical inda aka je din, to guri ne gagara dabara.
Duk da faɗuwa.
Ina duk ƙoƙarin duniya, Najeriya ta gwada domin ta zama ɗaya daga cikin kulab takwas da suka yi ƙoƙari.
Bugun daga kai sai mai
A takwas ɗin aka cire huɗu, ta shiga cikin huɗu. A hudun ta cire ɗaya, ta zo guda biyu. Rabo ne babu, rabon mu shine mu ci Nation Cup. Saboda haka wannan ba komai ba ne, Allah yadda wanda ransu ya ɓaci, na tabbata Eric Chelle in dai shine coach yadda ya wannan saitin ba a ruguza ba, to za mu ci Nation Cup, sannan kuma next World Cup, ba wai qualifying kawai ba. In dai wannan ɗan ƙwallon an yi maintaining ɗinsu, an ci gaba da ginin Super Eagles a haka, to muna ma 'yan Najeriya da masu kallon wasanni albishir kyakkyawa cewa Najeriya ta ɗauki kofin da ba a taɓa kawo Afirka ba, domin duniyar Afirka ta yau babu wani team, national team wanda ke da professional kuma expensive player irin Najeriya.
Amma kace ba a taba kawo kofin Najeriya?
Duniya na Afirka ba.
Oho, na Afirka.
Na duniya.
Oho, to na Oho, a eh, ƙwarai.
Ba taɓa kawo shi a Najeriya ba. A Afirka ba. To Najeriya ta kawo shi Afirka, domin in wannan team din da ya shiga World Cup, to da ya kafa tarihi. To kuma in dai an yi maintaining, domin dai yaran mu matasa ne, yan shekara 26 ne. Ina na magana Cristiano Ronaldo bana da shekara 40, amma zai jagoranci Portugal zuwa kofin duniya. Messi bana da shekara kusan 38, zai jagoranci Argentina zuwa kofin duniya. Amma ina ma 'yan Najeriya su gane cewa ƙwallon kafa dole ya kai da fara ce da baka, kuma game ne, za ka ci, za a ci ka. Amma da yadda muka ganin wannan team din, a bar Eric Chelle ɗin tunda ya gano ciwon Super Eagles. Da ƙwallon mu ɗaya muke ci biyu, 2-1, 1-0 haka ne ko 3-2 haka, amma yanzu muna iya cin 4-0, 4-1. Wannan jagorancin da ya na kusan wasanni 10 ya samu nasara, a guri na zan bashi maki kashi 80. Saboda haka idan NFF ta taba Eric Chelle, to sun zama mun sun tabbata da gina muke cewa ba sa so Najeriya ta kama wani mataki a ƙwallon kafa a duniya.
Kuma Malam Sunusi, bisa ga bayaninka, inda sai na duba kamar kayi hannu riga da shi wannan kocin, saboda na ji inda ya fito yake bayani kan cewa lalle lalle su DRC Congo tsafi suka yi.
Haka ne mana da Ai kamar ya faɗa na Faɗa, kamar ya faɗa na faɗa.
Tsafi suka yi?
O, kai ma Kai ma ka yarda da haka?
Ba gabo kayan ba. Ba gabo kayan ba.
Amma yanzu kai
Ai ƙwallon canza, ai Osimhen ma rashin lafiyar shi tsafin ce.
Ai ta je Robobin ruwa ne cikin filin.
Tsafin Osimhen ma tsafi ne ma ya hana Osimhen ya dawo.
A to,
Saboda sun gane cewa Osimhen tsafin shi ya fi ƙarfin na ƙasar DR Congo gabaki ɗaya.
To, masha
In dai yana fili mun ci wasa.
To.
Ai tsafi ne. To haka na tare da Eric Chan, malam.
Wato kaga
Tsafi ne ko suka raunata shi dai? Ba raunata shi suka yi ba
To bayan raunata ma, malam Umar, ai ka fahimta, filin gaba ɗaya ƙwallon ba ta Najeriya daɗi. Ai mun buga face
Za mu je wasu daga cikin, muryoyin
Malam Idris, first half ɗin Najeriya ba duk mai kallon ball a duniya, mai ƙwallon kafa na Real Madrid ko Barcelona ko Chelsea ko Liverpool, duk duniyar nan, ko irin su Jose Mourinho, su Pep Guardiola, sun yadda cewa ƙwallon Najeriya an taka ƙwallo mai mugun kyau.
Da Alhaji, bari mu ji wasu daga cikin muryoyin masu kallon mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
Haji Umar Gombe.
Eh, Habu mai
Barka da
To, Allahumma amin, muna amsawa.
Masha Allah.
Abokina Sunusi dan Alhaji, barka da shigowa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To, Allahumma amin.
Sauƙi, muna godiya.
Abokin tattaunawarsa.
Eh, Amala Idris abokin aikinmu ne.
Malam Sunusi ko? Allah ya da su gida lafiya, muna godiya masu Malam Sunusi. Wata kan ni zan je kai tsaye ne akan wannan hari da aka kai, aka kwashe waɗannan ɗaliban makaranta.
Eh, na'am.
Lalle mu waɗannan abubuwa suna ci mana tuwo a ƙwarya. Shi sanya muke cewa duk ayyukan da gwamnatin tarayya za ta yi ko kuma gwamnatin jiha za ta yi, take kakkawa ta je ta aiki, to bai kai aikin da za ta yi bai kai a kare rayukan al'umma da jinanensu ba. Duk aikin da gwamnati za ta yi a banza yake, a wuri yake, in dai har ba za a kare rayukan 'yan ƙasa ba daga shiga cikin haɗarin kisa da cikin haɗara, cikin lalacewar dukiyarsu. A kullum kwanan duniya nan jihar Katsina abin da ake fama da shi kenan, da wanda kuke ji da wanda ba ku ji. In ka je za a Zamfara, kai arewacin Najeriya ma aka ake fama da. To tattalin arzikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya ya lalace. Waɗannan 'yan bindigar sun ƙara gurguntar da tattalin arzikin Najeriya. Kuma na san, na imani har ga Allah, in dai har gwamnatin tarayya da gaske take, wannan kwaman 'yan sanda mu na Najeriya su kaɗai sai sun kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi. To amma ni ban san inda gizo take saka ba ne. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake da lokacin da ake yin budget ɗin kuɗaɗe, ake ware kuɗaɗe masu yawan gaske, waɗannan kuɗaɗen ina ake kai su? Ina wani tasiri suke yi a harkar tsaro? Mu dai a nan jihar Katsina ba mu ga tasirin da budget ɗin kuɗin da gwamnatin tarayya take yi ba akan harkar tsaro.
To, Habu Oga mai kantin sauƙi.
Ya kamata duk ayyukan da ake, don Allah a bar shi, a zo a tamfari tsaron nan kamar yadda gwamnatin tarayya muka ga cewa duk wasu kayan jam'iyyu tana mai da su cikin jam'iyyunsu. To ya kamata a tunkari wannan ƙarshen zaman lafiya ɗin nan domin a shawo kan shi. Amma ina daɗi a ce kafin ƴaƴanka makaranta an zo an kwashe su, an tafi da su.
Ba daɗi gaskiya.
Ai tashin hankali bai wuce wannan ba. To da ni ina ma da ra'ayin cewa dole Trump in dai zai shigo Najeriya, amma a kan cewa zai kare rayukan al'umma ne, ni ina goyon bayan shi ya shigo domin gwamnatin Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ba wa wasu dama su shigo cikin shirin.
Ku tashi lafiya daga Oga Abu da bai jihar Kaduna.
To, Allahumma amin, muna godiya Habu Oga mai kantin sauƙi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bodinga, barka da shigowa.
Barka ka dai, ya gida, ya iyali, ya watsa labarai?
Alhamdulillah, ya Sokoto?
To na so lafiya Allah, alhamdulillah, sai dai ɓangaren mutum nan kada dai aka kwata shi, Allah ka mana sauƙi.
Haka ne ƙwarai, Allahumma amin, Allahumma amin. To bismillah a gurguje saboda ba mu da isasshen lokaci.
Na'am, san maudu'in ku.
Eh.
Kanun jaridun. Nace kanun jaridun.
Oh, baka saurara ba, har da ciki, har da Kebbi din a ciki. Akwai Kebbi, akwai kuma maganar PDP, rikicin PDP. Bismillah.
Na Kebbi, to bari in ɗauki Kebbi State.
To bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
To bismillah.
Makwabtan mu jihar Kebbi, muna miƙa mu na game da al'umurkan da na samu makwabtan mu jihar Kebbi game da ɗauke ɗalibai 25 makarantar mata. Babu shakka faruwar ga bala'i jihar Kebbi abuna wanda ka ƙara girgiza al'ummar jihar Najeriya. Saboda koyaushe an ce babu kuɗi cikin ƙasata, yanzu ga kuɗi sun samu, ana tura ma gwamnoni kuɗi bil haƙƙi. To me ya dace a yi? A yi tsaro.
Sannan a dubi Najeriya a ce tana da ƙarancin sojoji da 'yan sanda, wanga abu abin kunya ne ga idanun duniya gaba ɗaya. Sannan ilimi shine tattalin arzikin duniya, ilimi shine zaman lafiyar duniya, ilimi shine bunƙasar hulɗar diplomasiya ta duniya tsakanin ƙasa da ƙasa. To ana ƙoƙarin a karyar da wanga ilimi a gurguje Najeriya saboda son rai da biyan buƙatar wasu bara gurbi na cikin Najeriya don biyan buƙatar su da samun kuɗi. So idan ka kallaci ɗiyan gwamnoni, ɗiyan ministoci, ɗiyan 'yan majalisa, ɗiyan kansuloli, ɗiyan kowane wanda aka hannu da shuni Najeriya, za ka same su ɗiyan su da tsaro makarantunsu da gidajensu da komi. Shi talaka shi a akuyan banza, in ya hito kiwo ana iya kashe shi, ana iya darme shi a dokar.
To Allah ya kyauta Bodinga, Bodinga, muna godiya a gurguje.
Yawa. A gurguje na kira ga shugaban kasa da 'yan majalisar tarayya da na dokokinta, saboda Allah da Annabi su karkato a ɗauki matakan tsaro kowace makaranta ta Najeriya domin inganta ilimi da samar da bunƙasar tattalin arziki da zama lafiyar
To Allah ya sa, Allah ya sa. To madalla.
Gidan talabijin Barka Hausa.
To muna godiya Bodinga, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta barka da shigowa.
Umar Gombe tare da abokin aiki da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka dai Abubakar ɗan Hausa, ya Kwanta Gora?
Wala alhamdulillah, Kwanta Gora ga tana muna dai ɗarɗar su tun yanzu.
Gaskiya ne, da yake kuna makotaka ma da Kebbi ɗin.
Yawa, zan je a gurguje ga don dama ba sun yi magana ba, amma sun da Alhaji ya yi sharhi duk da ya kamata, bai kamata yi magana ba.
To.
Amma magana biyu a ƙarshe kamata yi magana akan abin da yi.
To ma bismillah.
Akan magana ƙwallo da yake yi, ban gaya mashi kamar yadda yake jin wasu 'yan Najeriya ba su ji daɗi ba. To ina so in faɗa mashi waɗanda ke jin daɗin an ci ƙwallon nan sun yi su masu a ci yawa, saboda haka don kada ya nisa da mu muka zauna muna roƙon Allah, muna sauke alƙur'ani, Allah sa gani.
A'a, to.
Ina so su nufi san wanka.
Wato ba tsafi ne Congo ta yi ba, ko kuka yi addu'a?
Ba tsafi ba ne, daga gida ne mu muka roƙi Allah sa gani Najeriya ci ta wancan. Amma a don saboda kaga ba ka cewa an ka roƙi Allah a don buƙata ba ta ja baka ci abu bai ba, a'a, ba mu so ta da ta kai ba. Ka fahimta? To amma shi su sai na yi mamaki, ai na san suna sa, duk da na fa gani yana sa wannan hular tsaki. Ai da ya kamata shi me yasa
A ya daina sa jar hula ai.
Wannan hular da suke sawa jiha, me yasa ba su sai da ita ba? Tunda ai su bai kamata su gane cewa tsaki aka yi ba, ai rashin ƙoƙari ne. Ina magana tsaki, ai da ka jana magana da ya tsere maka, mu da gare mu ne aka samu matsala. To sai su zuci abin da ya magana, ina so kayan ya sauka ya gaya min, ban gane lissafin da ya ɗauko ba.
Eh, wanne?
Manyan mutane ko 'yan takara da ya magana cewa 'yan takara manya, yana ganin kamar ya faɗi Atiku, ya faɗi wane ne dai wane ne, a taƙaice dai kamar na arewacin Najeriya. Me ya kai shi faɗi Kwankwaso?
Zai sake ƙarin haske.
A Kwankwaso bai a cikin tsari in za a kawo 'yan takara manya a Najeriya.
A me yasa?
Shi takarar shugaban yan takarar shugaban kasa, Umar Gombe, ba ka ɗaukar jiha guda ka yi zaune gare ta ka ce kana so ka zama shugaban kasa.
A to ko Buhari ma da jiha ɗaya ya fara a yi, tunda Nasarawa kaɗai ya samu.
To na ji da ya fara, shi yau ya fara. Ai shi ba har kakan kira da magana ba jiha shi ma ya fara da ita ba, wata jiha ya ciwo. Da Kwankwaso ma ya faɗi a can ya ciwo wata jiha. Amma kana a gida kana so ka mulki Najeriya iyakanka a gida.
Ai ni cewa ne dan Hausa cewa ne manyan 'yan siyasa ne 2014 suka bar PDP, Wike ya kama PDP manya kuma a
To daga ta na Kwankwaso yake babba a cikin lissafi naka, ni fa lissafi ka Kwankwaso babba.
A'a, da Atiku da Obi da Kwankwaso akwai wanda ya fi su yanzu?
2014 su.
A in ka lissafi a siyasance, Umar Gombe, da an ce ɗaya akan ce biyu an gama. Ai tun da yanzu misali shi bai zo ko na uku ba. To me na
To a ɗan Hausa, bari ɗan Alhaji ya zo zai yi maka ƙarin bayani akan wannan. Bari mu je ga masu kira na gaba.
Hausa duniya.
Ɗan Hausa ya ce wannan rashin nasarar Najeriya, wannan magana tasa ta fi ɗaukan hankali na. To wannan kiran ya katse, cewa daga gida, daga nan cikin gida ne, ba tsafi ya kai muku.
Wannan raha ce. Mu masu san Najeriya mun fi marasa san Najeriya yawa.
To kai za ka iya masa ƙarin bayanin kafin wani kira ya
Eh, abin da ke faruwa, shi dan Hausa bai fahimci kalmar girman 'yan siyasa ba.
Abin da kake
2014 zuwa da 15, A lokacin inda mutum ɗaya mafi girma a PDP a arewa
To ga wani kiran zan so ka hada gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
Ina yau mai babban bako barka da shigowa.
To, yana jin ka, yana amsa.
Madalla.
Madalla.
So to muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
To Amin, to amin, amin.
Kamar yadda nake jin wannan rahotanninka.
Da wa muke tare?
Ke faɗa wannan gaskiya ne.
Da wa muke tare, amma kafin ka ci gaba?
Yawa, kuna magana ne da Malam Ibrahim Tijjani daga Kano.
To, Malam Ibrahim Tijjani, barka da shigowa. Bismillah, bismillah, mu je.
To, ina babban bako barka da
Mun mun ji.
Ina godiya, ina godiya.
Gaskiya mai gida, yadda kake bayanin siyasar Najeriya, ka fuskanci me yake faruwa, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kamar na ji wani bawan Allah da yake magana akan Kwankwaso. So abin da yake fuskanta, bai ma fuskanci ma me politics din ba ma da yake a against akan Kwankwaso. Ɗaya kenan.
A ɗan Hausa adawa ce kawai, rabu da shi. Ya sani.
Wannan raha ce.
To, abu na biyu, kamar shi ya kamata da yake bayani sai ya faɗi gwaninsa.
Atiku ne ai gwanin nasa ai an
Sannan kuma ai daga cikin gida ake fara shugabanci. Sannan in kai shugabancinka daga gida, sai a gane kan cewar mai gida ga bisani ya tafi inda zai je na gaba. Kuma kamar abin da bai sani ba, Kwankwaso ya kafa tarihin da ba a taɓa kafa ba a siyasar Najeriya ko ta Arewa. Domin na ɗaya, Kwankwaso shi kaɗai ne mutumin da ya ɗauko jam'iyyar da ya tsaye da ɗan takara ya ci zaɓe. Mutumin da ya fito ba shi da gwamna, ba shi da kamsila, ba shi da ɗan majalisa, ba shi da sanatoci, ba soja, ba ɗan sanda, ba DSS, ba 'yan daba, amma cikin yarda Allah, saboda aƙidarsa da yake ta son kyautatawa al'ummarsa, aka fito aka tsaya ya kafa gwamnati a jihar Kano. Na ɗaya kenan. Kuma sannan abin da nake so na ƙara masa haske a kai, duk 'yan arewa, ai ba shi kaɗai ne mai kuɗi ba, ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasa, amma a Legas ko a wasu jihohi shi kaɗai yake iya zuwa ya je magana ya karɓo 'yan arewa. Kuma abin da nake so ya gane shi mai wannan bayani, na biyu.
A na uku dai.
Eh, na uku, Kanawa ba sa fita daga jihar, suna jihar su. Ɗaya kenan. Kuma duk wanda yake zuwa ya karɓo ɗin nan fa ba fa 'yan jihar Kano ba ne, 'yan Katsina ne, 'yan Zamfara ne, 'yan other state na arewa. Ya je kurkuku, ya je ya karɓo su ya dawo, amma ba a taɓa zuwa an faɗi abin alkhairinsa ba. Na biyu kenan. Kuma sannan Kano ita ce take iya canja siyasar alƙiblar Najeriya.
To, Malam Ibrahim, ko ina jin muna godiya saboda yanayin lokaci.
Kuma muna fatan Allah ya kawo mana tsaro a ƙasar mu da ci gaba mai ɗorewa a wannan jihar.
To, Allahumma Allahumma amin. Muna so mu ƙara kira ɗaya ne.
Allah ya su haɗa kansu a nemi matsaya guda ɗaya, saboda insecurity ɗin nan yana damun ma ƙasar. Kuma matsalar arewa ta 'yan arewa ce.
Gaskiya ne.
To wannan division.
To, Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske. To madalla yawa. To, Allahumma amin.
Amin, na gode sosai.
Bari mu ji kiran, mu ɗauki kira na ƙarshe, sai mu baka dama. Assalamu alaikum. Bismillah, yawa, sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ɗaga murya kuma ka rage ƙaran talabijin ɗinka don muna jin muryoyinmu a ciki. To, wannan ya ma tafi. To, ina ga in bai sake dawowa ba.
To, Malam Sunusi, ina gani kamar akwai rashin fahimta da bayanin ai, saboda kai yanayi da kai bayani, ba wai ka ce Kwankwaso baya kaza baya kaza ba.
Duk ba ƙalubale a ciki.
Ba haka ba ƙalubale a ciki.
Kawai tarihi ba cewa manyan 'yan siyasa 2014 da suka fice daga PDP sai Wike samu PDP.
A wancan lokacin.
To, bari mu ji ko abin ya daidaita.
Dukansu ba su fahimci zancen ba.
Assalamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salam.
Yawa, kana da minti 1 don Allah, a gurguje.
To, wa bakon ne, na gode wa bakon da ya ziyarce ku.
To na.
Kuma maganganun da yake fada gaskiya ne, haka take. Halin da muke ciki a Najeriya haka take.
To, masha Allah.
Duk wanda baya son gaskiya zai kushe maganar shi, kuma wanda yake son gaskiya zai goyi bayan shi.
To, madalla.
Masha Allah.
Saboda haka Allah ya ba mu haɗin kai, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma Allah ya kawo mana tsoro a Najeriya.
To, mun gode matuƙa.
Allah ya
Duk da dai baka bayyana mana sunanka ba da kuma inda kake kira.
Daga jihar Borno nake.
To, bismillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Yawa, to da Alhaji, bari mu
Malam Umar, a cikin alhini da takaici mafi girma daga ɗan Najeriya shine tsarin demokuraɗiyya kamar ya dace da Najeriya, saboda tsari ne ake da buƙatar mutane su fito su zaɓi shugaba, kuma su ɗauka shugaba a sashi a bashi criteria, irin abubuwan da zai sanya ya cika, sannan a zaɓe shi. In kuma ya sauka da kansu, in zaɓe ya zagayo, a kayar da shi. Amma rashin sa'ad da muka yi, duk da akwai rauni a ɓangaren inganta lafiya, ilimi da sauransu, babban hatsarinmu shine harkokin dimokuraɗiyyar Najeriya, shugabanninmu na yanzu ba su damu da makomar tsaron ƙasar ba. Inda na aka ce shine ake bege, ko ni na tsani bakin mulki na soja, domin a duniya ta yau idan ƙasashe guda 100 ne suka, guda 10 ne suka ci gaba a matsayin abin misali, to babu ɗaya da soja ya kai. A ba ɗaya da soja ya kai ta wannan matakin duk duniya. Ko Koriya ta Arewa da ake sha'awa, ai ba ƙauye ƙasa ce matalauciya. Akan Koriya ta Kudu da ba a yin mulkin soja, bakin mulki na soja, ci gaban su kamar 10 ne da 100. Kamar a ce ka ₦10, ma da ₦100, ana magana mai ₦100 yana magana mai ₦10 na sa baki. To haka bambancin arziki yake tsakanin Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa. Tsarin demokuraɗiyya da mutane suke shiga su ba da gudunmawa wajen kafa mulki na ƙwarai da adalci da riƙon ƙasa da kishin ƙasa, demokuraɗiyya ke haifar da wannan. To mu rashin sa'ad da muka yi, ɓangaren tsaro sai ya zama wani layi da jiya shekaran jiya, shekaran jiya, shekaran jiya, babu sauyi ko guda ɗaya. Ina fata kafin tuni, Malam Umar, in ga uniform mai kyau soja ya saka kai sha'awa, ko ɗan sanda gadin komanda yake yi, ko kuma shi ɗan sanda gadin ko minista ko rep ko gwamna, uniform kawai fa sha'awa, ka gansu a wulaƙance akan titi, albashi bai ishe su ba, kayan aiki babu, dabarar aiki na koyan aiki babu. Saboda haka ina so in gaya maka, Malam Umar, sai mun tashi tsaye mun ceto wannan ƙasar. Ba wani mutum da zai zo daga wata ƙasa a duniya ya koran mana shugabanni bara gurbi wanda suka lalata tattalin arzikinmu, suka lalata ci gabanmu, sai mu. Ko mu ɗin nan fa kawai kabilanci da addinanci muke sanyawa fa, wanda mulkin Najeriya ba na kabila ba ne ko na addini. Mulki ne kamata mu dora shi a mataki na fahimtar wane shine mafi cancanta a dukkan abokan takararsa. In muka zaɓe shi da wannan kyakkyawan ne, Allah ya taimake mu. Yadda muka yi Muhammadu Buhari, muka haɗa kobo da sisi, muka haɗa hannu, muka ce lallai sai an kori PDP, Buhari ya zama. To wannan yunkurin da muka yi ƙwaya ɗaya, duk da wasu na ganin ba a samu riba ba, to alheri ne yunkurin. To irin shi za mu riƙa yi masa mace to Najeriya, irin wannan yunkurin da muka yi, to mu ƙara irin shi a 2027. Ko mun yi rashin sa'a, shi za mu ci gaba da yi, shi ne zai ceto Najeriya. Amma ka ce wai shugaba yanzu kamar yadda President Bola Tinubu ya samu kuɗi zai raba kuɗaɗe kawai ya ci zaɓe, in dai muka tafi da Najeriya akan wannan layin, to ruwan da zaka sha a gidanka, ruwan rijiya ka kilo tare ka biya.
To Allah ya kyauta. Muna godiya, muna fata dai Allah ya sa kada a shiga irin wannan yanayi, Allah ya sa a gyara. A madadin bakon namu duka duka nan zamu dasa aya. A madadin bakon namu Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, dan siyasa kuma mai shirika al'amuran yau da kullum, a madadin abokin aiki na Idris Umar da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin Ruben Okala babban manaja da kuma babban producer wato Abdulwahid Adishle, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.